الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 47 a karatun littafin Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, wanda ya rasu a hijira ta 544, shekarunsa 902 rabuwansa da duniya. Allah, muna roƙonka ka gafarta masa da sauran malaman sunna. Wa za mu ci gaba ne a ƙarshen alfaslul khamis a babi na biyu, tsakanin shafi na 68 zuwa shafi na 77 insha Allah. Wannan darasi yana ɗauke da bayani na farko akan maganar hikiman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad dama shi wannan babin ya ware shi ne akan bayanin game da fasahar Annabi Muhammad, wato iya maganar manzon Allah. To a ƙarshen babin sai ya kawo misalai. Misalan suna da yawa waɗanda suke nuna maka wato maganganun hikima na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da karin magana wanda ake faɗa da Hausa, shine ya dunkula magana mai tsawo a cikin kalmomi takaitattu, wanda wannan alama ce take nuna fasaharsa, alama ce take nuna fasahar manzon Allah. Magana kaɗan, amma idan aka tashi sharhi a kanta sai a ɗauki lokaci mai tsawo. Ya ba da misalai daban-daban har zuwa ƙarshen wannan babin, misalai kaɗan, domin shi da kansa ma ya ce allafan nasu fi haddawawi, mutane sun rubuta littafai kamar yadda muka karanta a wancan darasi. Akwai littafai ma da aka rubuta kawai game da karin maganar manzon Allah, littafai da yawa. Daga cikinsu akwai Aljami'u Sagir na Alimamu Suyuti, wanda yana daga cikin littafai da suke nuna maka fasahar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alaihi. So wannan kenan abinda ya kawo a nan kaɗan ne daga cikin misalai masu ɗimbin yawa na karin maganar manzon Allah, wato maganar hikima, maganar hikima. To misali na farko da ya kawo inda muka tsaya kenan a wancan darasi, ka kaulihi, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum. Ba shakka wannan magana ce ta hikima. Manzon Allah ya ce al-muslimun, su musulmai, tatakafa'u dima'uhum, jininsu yana daidaita. Wato ba za ka gane wato hikimar da ke tare da wannan ba sai ka dubi sharhin da malamai suka yi, malaman farko waɗanda suke sharhin hadisan manzon Allah. Kamar misali al-Imam Bagawi a littafin Sharh Sunna, mujallal na 10, shafi na 176. Me annabi yake nufi da cewa su musulmai jininsu na daidaita? Don in aka ce ta takafa'u, ta tasawa, ta tasawa dima'u, jinin musulmai yana daidaita. Sai al-Imam Bagawi ya ce yuridu, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine anna dima'al muslimin, jinin musulmai, mutasawiya fil qisas, madaidaita ne ta wajen ɗaukar fansa. Yuqadu sharifu minhum bil wadi. Saboda haka idan babban mutum yayi ta'adi ƙarami da ga ƙarami, to hukuncin ɗaya ne, babu bambanci akan cewa ai ƙaramin mutum ne yayi ta'adin koko a ce babban mutum shine wanda ya laifin. Don haka zaka ga an bambanta, domin wannan kamar a zamanin jahiliya ba haka yake ba. Amma da annabi ya zo sai ya faɗi wannan magana, ka gan takaitacciya, amma sai ta kawar da wata bakar al'ada da ta daɗe a cikin Larabawa. Shine ana samun bambanci ta wajen hukunci a tsakanin babban mutum da ƙaramin mutum. Wal Kabiru bisagir, ana samun bambanci a tsakanin babban mutum da ƙaramin mutum, tsakanin yaro da babba. Wal alimu bil jahili, tsakanin masani da jahili. Wal mar'atu bir rajuli, tsakanin na mace da namiji. To amma da annabi ya zo sai ya ce musulmai, saboda haka inda mace za ta kashe namiji to za a kashe ta. Inda a ce babba zai kashe yaro, za a ce a'a, to ai yaro ƙarami ya kashe, babu bambanci, saboda haka za a kashe shi. Saboda haka yasa inda mutum zai kashe yaron da ba a haife shi ba, kamar misali mutum ya daki mace, ita wannan mata ta yi bari, to a ƙa'ida ta musulunci wannan barin shi ma rai ne, saboda haka yana da nashi hukunci. Illa dai kawai tun da bai riga ya zo duniya ba, akwai yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Amma da za a ce an haife shi ya yi kuka, to diyarsa ɗaya ce da diyar babban mutum. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Don haka inda za ka ɗauki wannan hadisin ka karkasa shi a babuka na fiƙihu, za ka ga ilimi ne mai zurfi wanda annabi ya yi magana a kai, kuma kalmomin gaba ɗaya duk su wuce guda uku ba. Almuslimuna tatakafa'u dima'u, shikenan. Amma idan da za ka yi sharhin hadisi, za ka tarar da ilimi yana da zurfi. Shine al-Imam Bagawi ya ce wa in kana al-maqtulu sharifan aw aliman, da za a kashe babban mutum ko a kashe wani malami, wal qatil wadi'an aw jahilan, wanda ya kisan kuma ya zama ƙaramin mutum ne ko kuma jahili, babu bambanci. Wala yuqtal bihi ghairu qatilihi, sannan mutum ɗaya za a kashe, wanda kuma a zamanin jahiliya ba haka ba ne. Shi yasa al-Imam Bagawi ya ce ala khilafi ma kana yaf'aluhu ahlul jahiliya. A zamanin jahiliya kanu la yarduna fi dami sharif bil istiqaza min qatilihi al-wadi. A zamanin jahiliya idan ƙaramin mutum ya kashe babban mutum, ba su yadda a kashe ƙaramin mutum guda ɗaya ba, jininsa bai isa ba. Kamar misali a samu wani talaka ya kashe wani mai kuɗi, to jinin talaka ɗin nan bai biyan jinin mai kuɗin, sai dai a ce sai an kashe talakawa 10. Tunda an kashe musu mai kuɗi ɗaya, to ba za su yadda ba, sai an kashe talakawa 10 a madadinsa. Haka aka yi ta yi kafin Allah ya aiko manzon Allah. Shi yasa ya ce hatta yaqtulu iddatan min qabilatil qatil, har za a kashe mutane da yawa a kabilar mutumin da ya kisa din. Amma da musulunci ya zo sai ya ce annafsu bin nafsi. Saboda haka idan mutum ya kashe wani sai a kashe shi, rai ɗaya ya kashe rai ɗaya sai a kashe wannan rai, haka Allah ya hukunta. Amma a zamanin jahiliya ba zai yi ba. Idan babban mutum ne, sarki ko wani mai unguwa, sai zama talaka ya kashe shi, to wannan talakan jininsa ba zai biya jinin mai unguwan ba, sai abin da gidan suka ce. In sun ce muna bukatan jinin talakawa 20, to 20 za a kashe.
A madadin wannan mutumin ɗaya. To kaga wannan magana ce mai ɗauke da hikima, ga ta magana gajeruwa amma kuma magana tana ɗauke da ma'ana mai tsawo. Mu ci gaba. Ya ce wa yas'a bi zimmatihim adnahum, kuma mafi ƙanƙantar musulmi yana isar da ba da amana ga musulmai. Domin idan aka ce yas'a ana nufin yakfi, yakfi bi zimmatihim, al-zimma shine al'amana. Mafi ƙanƙantar musulmi yana isarwa ta wajen ba da amana gare su, ga kowa. Shi ma za ka ga sharhinsa ta inda malamai suka yi ta bayani, misali kamar Aunul Ma'bud inda yana mujallar na 7 shafi na 337. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, inna wahidan min musulmi, da za a samu mutum musulmi ɗaya tak, idza amana kafiran, sai aka samu musulmi guda sai ya ce wancan mutumin na bashi amana, haruma ala ammatil musulmi na dama, duk inda musulmi yake a duniya haramun ne ya taba jinin wannan kafirin, saboda wani musulmi mutum ɗaya ya bashi amana. Domin a zamanin da bai yiwuwa ka yi rayuwa sai da amana. Don haka misali da za a ce wani kafiri ya shigo gari, ko da ana cikin yamutsi ne, sai wani musulmi ya ce wannan kafirin na bashi amana, to duk duniya duk inda musulmi yake bai isa ya taɓa wannan kafirin ba. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Saboda haka da annabi ya tashi ba da misali sai ya ce bi adnahum, mafi kankantan musulmi. Kar ka ɗauka sai babban mutum, sai shugaban ƙasa zai ba da amana. A'a, da za a samu wani talaka lebura ya ce na ba da amana ga wannan kafirin, to haramun ne ga wani musulmi ya kashe shi, haramun ne. Shine sai malami ya ce wa in kana hadal mujiru adnahum, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, wato ko da musulmin mara gata ne, mara kima, misla an yakuna abdan, kamar misali ya zama musulmin bawa ne, au imra'atan, ko kuma ma mace ce, mace ce fa musulma za ta ce na ba da amana ga wane, to an gama. Sai ce au asifan au tabi'an au nahwu zalika fala yughfaru zimmatuhu, ba daidai ba ne a tozarta amanar da musulmi ya ba makafirai. Wannan dalilin yasa kaga muke cewa zama da ake da kafirai zaman amana ce ta wasu mutane musulmai da suka wuce a da, waɗanda suke ganin waɗannan kafiran a zauna da su lafiya, suka ba su amana. To tun da sun ba su amana, babu wanda ya isa ya tozarta wannan amana. Idan ma za a kau da amana, to dole sai an kau da ita akan sharadi. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani mai zurfi game da yadda ake zama da kafirai. Idan za ka dubi sharhinsa, suka dubi littafin Ibn Qayyim Jawziya wanda ya rubuta akan ahlus zimma, yaya ake zama da ahlus zimma. To wannan za ka ga sharhin, dan littafin volume 2 ne, ya dinga bayani game da matakai da kuma tsarin yadda ake zama da kafirai, inda ake ce ma wannan kafirin amana. Ai saboda kalmar zimma da ta zo a wannan hadisin, yas'a bi zimmatihim, shi yasa kaji ake kira ahlu zimma, kafiran amana. Me ake nufi da kafirin amana? Shine wanda wani musulmi ya bashi amana, ba kuma wai sai shugaban ƙasa ba, a'a, ko da musulmi guda ne ya ba da amana shikenan. Manzon Allah ya riga ya yi ka'ida a kai, don haka wajibi ne mu kiyaye wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshe, kaga maganganu uku ya haɗa a wuri guda. Na ɗaya, almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Na biyu, yas'a bi zimmatihim adnahum. Sai na uku, wa hum yadun ala man siwahum. Kaga wannan ma karin magana ce. Manzon Allah ya ce su musulmai hannu ɗaya ne akan waninsu. Musulmai hannu ɗaya ne akan waninsu. Kaga in ka ji maganar za ka fahimci akwai bukatan in sharhi. Musulmi hannu ɗaya ne akan waninsu. Wannan dalilin yasa al-Qadi Iyad ya kawo wannan magana a nan, yana ba da misalin wato maganar hikima ta manzon Allah. Annabi zai faɗi magana kuma ya zama akwai hikima. Annabi ya ce wa hum, su musulmai, yadun, hannu ɗaya ne, alaman siwahum, akan waninsu. Me ake nufi? A littafin Aunul Ma'bud mai sharhin ya ce al-mu'awanatu Muslimun la yasa'uhum at-takhazul bal yu'awinu ba'dhum ba'dha. Abinda manzon Allah yake nufi, su musulmai bai yiwuwa su yi watsi da musulmi. Musulmai ba sa watsi da musulmi, kamar inda ka san hannu ɗaya ne. Saboda haka in abu ya taɓa wani, ya taɓa kowa. Abinda manzon Allah yake faɗa mana kenan. Kuma in ka dubi sharhin ma Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadith, yana juz'i na 4, shafin 263, ya ce abin da annabi yake nufi, hum mujtami'una ala a'da'ihim, musulmai masu haɗuwa ne akan makiyansu. Musulmai suna haɗa kai gaba ɗaya akan makiyansu. Kaga siffar musulmai wanda shi annabi yake gaya mana, ba wai siffar da muke a yau ba, a'a, ba yanda muke ba, yanda ya kamata mu zama ne. Annabi yana gaya mana yaya musulmai suke, sai ce hum yadun ala man siwahum mujtami'una ala a'da'ihim. Musulmai masu haɗuwa ne akan maƙiyansu. La yasahum at-takazul, saboda haka ba sa watsi da musulmi. Bal yu'awinu ba'dhum ba'dha ka'annahum ja'ala aydiyahum yadan wahida. Sai annabi ya mai da hannuwan musulmai ya zama kamar hannu ɗaya. Wa fi'luhum, saboda haka idan aka ce hannuwan musulmai hannu ɗaya ne, me yake nuna maka? Fi'luhum fi'lun wahidun, aikin su ma guda ɗaya ne. Saboda haka in ka taɓa musulmi, to ka taɓa duk inda musulmi yake a duniya. Duk inda in ka taɓa musulmi a gabas, to na yamma ka taɓa shi. Abinda annabi yake karanta da mu asali yanda ya kamata mu zama. Shi yasa kalmar farko yake cewa almuslimun, wannan yake adafi kansa har zuwa ƙarshe, inda duk annabi ke cewa ta takafa'u dima'uhum yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum, duk lamirin yana komawa kan suwa almuslimun. To kaga ba haka muke a yau ba. Saboda haka za a taɓa musulmi a gefen gidanka ma sai ka ruga ko ka kulla ƙofa, kamar ba a yi da kai ba. Alhali abin da manzon Allah ya ce musulmai hannu ɗaya ne. In ka taɓa musulmi ɗaya, ka taɓa musulman duniya. Allah ka samu dawo kan wannan siffa. To asali kaga shi Alqadi Iyad da ya kawo hadisin nan bai bayyana waye ruwaito shi ba, illa da ya gaya mana maganar manzon Allah. Amma asali hadisin Abdullahi bin Umar ne. Kuma yaushe annabi ya yi wannan magana, wanda shi yake nuna maka magana tana da muhimmanci. Annabi ya yi magana nan a fathu Makka, ranar da Makka ta zama ta musulmai, ranar da Makka ta faɗo hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma da kalaha, lokacin da annabi ya shiga Makka, gaba ɗaya gari, manyan gari sun taho kewayen Ka'aba, ana jira a ji mai annabi zai ce. Asnada zaharahu ila Ka'aba, sai manzon Allah ya jingina bayansa a jikin Ka'aba. Da ya jingina bayansa sai ya gabatar da wannan huduba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisin 4748, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6666, kuma yana Sahihul Mawaridin Dhama'an, shine hadisin 1419. Wannan riwayar Abdullahi bin Umar kenan. Akwai riwaya ta biyu ta Abdullahi bin Abbas, za ka gani a Sunan Ibn Majah. Musamman Ibn Majah ya yi babi, babu almuslimuna tatakafa'u dima'uhum. Wannan hadisi ya inganta daga manzon Allah. Kaga magana ce takaitacciya annabi yayi, amma hikima da ke ƙarƙashin ta yana da faɗi. To sai kawo mana misali na biyu. Alqadi Iyad yana ba mu misalai na maganganun hikima da suka zo ta bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa qawluhu, cewar annabi, annasu ka asnanil mushti, mutane kamar haƙoran matsefi ne. Su mutane kamar haƙoran matsefi ne. Kum shi ake nufi da almishtu, kum da ake tsifa da shi. Ai in ka duba za ka ga haƙoran kum tsayinsu ɗaya, girmansu ɗaya. To sai annabi ya ce mutane kamar haƙora na matsefi ne, wato kenan darajar mutane ɗaya ne. Wannan hadisin babu shakka bai inganta daga manzon Allah ba. Asali hadisin Anas bin Malik ne yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kuma za ka gan shi a Silsilatu Da'ifa hadisin 596. Wannan hadisin bai inganta ba.
Me yasa aka ce ma bai baya ga cewar ma bai inganta ba, hadisin yana karo ne ma da ayoyin Alkur'ani, yana karo da ayoyin Alkur'ani. Domin in ka dubi hadisin mutane, Annabi ya ce mutane kamar haƙoran matsefi, kaga yana nuna duk mutane, duk 'yan adam daraja su ɗaya ne. A'a, na ɗaya a Suratu Sad aya ta 28, Allah maɗaukaki ya ce: am naj'alul lazina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjari. Kaga tambaya Allah yake yi, zai yiwu mu saka masu imani waɗanda suka yi ayyukan ƙwarai a duniya su zama daidai da masu ɓarna a ƙasa? Domin idan aka ce hadisin ya ce mutane kamar haƙoran kum, kaga ya nuna 'yan adam kenan, mutane aka ce. Tunda an daidaita mutane, Alƙur'ani kuma ya ce ba daidai ba ne. Abinda Allah ya ce ba zai yiwu ya daidaita mumini da mai barna ba. Am naj'alul muttaqina kal fujjari, ko za mu sanya masu kiyaye dokokin Allah kamar mutanen banza? In ji Allah ya ce zai yiwu. Saboda haka yasa a ƙa'idar musulunci ba a daidaita musulmi da kafiri, haramun ne. Kar mutum ya yarda ya wannan. Ba ma musulmi mumini ba, fasiki kansa, musulmi ne fasiki mai wasa da addini, kar ka yadda ka ce da shi da kafiri ɗaya ne, ka yi kuskure. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallar na 10, shafin 371, nan an ka samu musulmi wanda bai damu da addini ba, amma tun da bai yi ridda ba, wallahi ya fi kafiri. Alfasiqu khairun min alkafiri wal munafiqi bil kitabi was sunnati wal ijma'i. Haka zaka gani bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa. Fasiki ya fi kafiri, ya fi munafiki, nassin Alqur'ani, nassin sunnar Manzon Allah, kuma ijma'in fahimtar malaman sunna. Kaga ya nuna duk duniya ba a taɓa malamin da ya ce da kafiri da musulmi ɗaya ne ba, ba ma taɓa yi ba. Saboda haka cewar hadisin wai mutane kamar haƙoran matsefi, kaga kenan madaidaita, wannan ba shakka bai ma dace da Alƙur'ani ba. Sannan in ka dubi Suratul Baqara aya ta 221, wanda nan ma Allah yake nuna cewar musulmi da kafiri ba ɗaya ba ne. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, in ji Allah ƙarara. Bawa, ba a ma ce mai yanci ba, Allah yana ba da misali da bawa. Bawa mumini ya fi kafiri alheri, ba a ce ya fi bawa kafiri ba. Bawa mumini ya fi kafiri alkhairi. Sai Allah ya ce walau a'jabakum, komai sha'awar da kuke ga wannan kafiri. Duk sha'awar da kake ma kafiri, a wurin Allah muminin bawa ya fi shi. Kuma sai Allah ya fassara mana dalili: ula'ika yad'una ilan nari, su kafirai kira suke kuje wuta. Wallahu yad'u ila jannati wal magfirati bi iznihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkaru. La'allahum yatazakkaru, kaga an faɗa ne saboda mutum ma yi tunani. Kaga hujja ta biyu. Na uku, a Suratu Hudu aya ta 24, Allah ya ce masalul fariqaini, misalin jama'a biyu, jama'ar musulmai da jama'ar kafirai, ga misalin kal a'ma wal asammi, kamar makaho sannan kurma, wal basir was sami, ga mai gani kuma mai ji. Wannan mutumin yana ji yana gani, wancan mutumin kurma ne sannan makaho. Sai Allah ya tambaya: hal yastawiyani masala, shin misalinsu yana zama daidai? Sai Allah ce to afala tazakkarun, shin ba ku tunawa? To sannan ka zo na huɗu a Suratul Nisa'i aya ta 141, Allah madaukake ce walan yaj'al Allah walan yaj'al Allah lil kafirina ala al mu'minina sabila. Har abada Allah ba zai taba daidaita musulmi da kafiri ba, ba zai taba daidaita musulmi da kafiri ba. Allah ya ce ba zai yi ba. Na biyar a Suratul Qalam daga aya ta 35 zuwa da shida, afanaj'alul muslimina kal mujrimin, shin za mu sa masu miƙa wuya ga hukuncin Allah su zama daidai da masu laifi? Malakun kaifa tahkumuna, don me kuke irin wannan hukunci? To don haka yasa Alƙur'ani gaba ɗaya ya nuna mana mutane darajar su ba ɗaya ba ne. To kaga idan aka samu hadisi wai daga annabi, sai hadisin ya ce mutane kamar haƙoran matsefi, sai mu ce wannan hadisi ƙarya aka yi wa manzon Allah, saboda annabi ba zai taɓa faɗin abin da ya saba ma alƙur'ani ba. Ba yanda za a yi a daidaita musulmi da kafiri. Kuma wannan yana daga abin da Ibn Qayyim Jawziya ya yi sharhi akai mai tsawo a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallal nabi shafin 115, ya ce wallahu subhanahu ahkamu wa a'lam min an yufassila, ya ce min an yufaddila ba'd an-nasi ala ba'din. Yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa iya tsara hukunci, kuma Allah ya fi kowa ilimi. Mai an yufaddila, a ce ya fifita wani akan wani alhali babu sababin da ya sa aka fifita shi. Sai ce mislan ala mislin min kulli wajhin bila sifatin taqtadi tarjihu. Duk inda kaga Allah ya daidaita wasu, to babu shakka sun daidaita. Inda kaga Allah ya bambanta wasu, to zai gaya maka dalilai da suka sa ya bambanta wannan da wancan. Don haka Alkur'ani duk inda kaga Allah yana fifita mumini, ba zai gama magana ba sai ya bayyana maka dalili. Kamar misali a Suratul Baqara da yake cewa bawa ya fi kafiri, sai ce ulaika yad'una ila nari. Kuma duk inda zai bayyana maka abin da ya sa mumini ya fi kafiri, to sai ya nuna maka dalili saboda imani. Kaga yana son ka yi tunani kenan. Don haka duk hukuncin da Allah ya a cikin Alkur'ani zaka tarar hukunci ne wanda ya dace ma da hankali. Shi yasa a ƙarshen ayoyin nan zaka ga Allah yana tambaya. Kamar misali a ƙarshen suratul wannan aya da ta zo a Suratul Baqara, ya ce la'allahum yatazakkaru. Yana cewa wallahu yad'u ila aljannati bi iznihi wal maghfirati bi iznihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatazakkaru. Ana son mutane su yi tunani. In ka dawo Suratul Hud aya ta 24, inda Allah ya yi magana game da tsakanin musulmi da kafiri, a ƙarshe sai ya ce hal yastawiyani masala, me ya ce? Afala tazakkarun. Kaga dai har yanzu tunanin ake so mutum yayi. Don haka inda za ka yi tunani za ka gane hikimar da ta sa Allah Maɗaukaki ya fifita mumini akan kafiri. Saboda haka wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Sai mu je hadisi na uku wanda Alqadi Iyad ya ba da misali da shi, shine almar'u ma'a man ahabba. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kaga wannan karin magana, mutum yana tare da wanda yake so. Kuma wannan hadisi ne shahararre wanda ya samu riwayar sahabban manzon Allah sun kai mutum bakwai sahabban annabi. Da farko akwai Safwan bin Asal al-Muradi wanda yake ba da labari, kunna ma'a Rasulillahi, muna tare da manzon Allah, fi ba'd asfarihi, a cikin tafiye-tafiyen annabi, a cikin tafiye-tafiyen da annabi yayi na yaƙi. Wani lokaci muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, fanadahu rajulun, sai wani mutum ya kwala kira ga manzon Allah. Ar-rajul yuhibbul qauma, ya ce ya Rasulullah, mutum ne yana son wasu mutane, walamma yalhaq bihim, amma kuma aikinsa bai kai nasu ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so. To wannan hadisin yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 3535. Kaga in dai kana son mutane, to Allah zai haɗa ka da su a ranar tashin kiyama, ko da aikin ka bai kai nasu ba. Wannan kalma sai ta zo takaitacciya, amma kuma ta ba da amsa wanda ya shafi rayuwar duniya ma da lahira. Sai misali hadisi na biyu wanda ya zo ta Anas bin Malik, anna rajulan sa'ala nabi, ya ce shi ma yake ba da labari wani mutum ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam an sa'ati, game da sa'ar ƙarshe, ya Rasulullahi, yaushe duniya za ta tashi? Sai annabi ya ce a'a, ai ba maganar tashin duniya ba ne, ba wai ka san yaushe duniya za ta tashi ba. Abin da ya kamata shine ma za a adatta laha, kai wani tanadi kai matashin duniya. In ka yi tanadi, ko gobe ne ma ta zo.
Amma ba kai tanadi ba, ai musiba ne. Ba wai ka san yaushe ba ne, wani tanadi kai? Sai ce la a gaskiya kan ba abin da na tanada. Ya gaya manzon Allah, ba abin da na tanada. To amma illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, na san ina son Allah, ina son manzon Allah, wannan dai kam na san ina yi. Kaga wannan aiki ne na zuciya. To sai manzon Allah ya ce anta ma'a man ahbabta, to ai kai kana tare da wanda kake so. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, yana manaqib Umar bin al-Khattab, yana sahih Muslim, musamman Imam Muslim ya shi babi al-mar'u ma'a man ahab, ya kawo riwayoyin hadisin da aka samu, shine hadisi na 2639. Wannan hadisin shi yake nuna cewar wato aikin zuciya idan ya yi tsafta yakan magance gazawar jiki. Saboda haka idan jikinka ya gaza ta wajen sallah, ta wajen azumi, ta wajen sadaka, amma zuciyarka akwai tsafta, to wannan tsaftar na zuciyarka zai rinjayi aikinka ya kai ka gidan aljanna. Shi yasa manzon Allah yake cewa ai kai kana tare da wanda kake so, don da kana son Allah, kana son manzon Allah, an gama. Sannan kuma ya zo ta hadisin mutum na uku, shine Abu Musa al-Ash'ari. Shi ma haka ya ce qila lin nabi, an yi ma annabi tambaya, ar-rajulu yuhibbu al-qauma wa lamma yalhaq bihim, mutum yana son wasu amma aikin shi bai kai nasu ba. Sai manzon Allah ya ce al-mar'u ma'a man ahabba. Wannan riwayar ma tana sahih Bukhari, babu alamata hubbillah. Ya za a yi ka gane kana son Allah? Akwai alamomi. Sai al-Imam Bukhari ya kawo daga cikin alamomin da ke nuna kana son Allah, sai kawo hadisin nan, shine hadisin 6169. To kuma yana sahihu Muslim, babu mar'i ma'a man ahabba, kamar yadda muka ce al-Imam Muslim ya jera su a wuri guda, shine hadisin 2640. Sai sahabi na huɗu shine Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud ya ce ja'a rajulun ila nabiyyi, wani mutum ne ya zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. فقال سيتي يا رسول الله كيف ترى في رجل أحب قوما ولما يلحق بهم؟ Me za ka ce? Mutum ne yana son wasu mutane amma aikin shi bai kai nasu ba. Sai manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Hadisin shi ma yana sahih Bukhari, babu alamatu hubbillah, yana sahih Muslim a babi guda inda malaman suka tattaro hadisan. Mutum na shida, biyar da shida shine Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abu Mas'udin al-Badri. Waɗannan sahabbai biyu su ma sun ba da labari, ja'a arabiyyun, wani balarabe ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaykhun kabirun, tsoho tukub, ya ce ya Muhammad, mata sa'a, yaushe sa'ar ƙarshe za ta tashi? Sai manzo Allah ya ce wa ma a'adatta laha, wani tanadi kai mata? Kada sai ce la wallazi ba asaka bil haqqi nabiyyan, na rantse da wanda ya aiko ka da annabci, ka zo da gaskiya, ma a'adattu laha min kabiri salatin wala siyamin, ta wajen sallah ban yi wani shiri ba, ta wajen azumi ban yi wani shiri ba, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai fa na san ina son Allah, ina son manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce fa innaka ma'a man ahbabta, to ai ko kana tare da wanda kake so. Saboda ka soyayya tana tasiri ga makomar bawa. Allah ka ƙara mana son ka da son manzonka. Za ka ga bayanin Ibn al-Arabi da ya yi a sharhin wannan hadisin, yana Aridatul Ahwazi, yana mujallar na farko shafin 244. Malamai suna cewa soyayya tana tasiri ma makomar bawa kamar yadda soyayya take tasiri ma imani. Kaga duk waɗannan suna tambaya ga Annabi cewa aikin su bashi da yawa, amma dai suna son Allah, suna son manzon Allah. Sai Annabi ya ce kar ku damu, kuna tare da wanda kuke so. Saboda haka yasa in ban da wannan alfarma ba yanda za a yi mu haɗu a lahira, domin aikin wani ya fi na wani. To amma saboda wannan alfarmar sai ya zama kana mutuwa Allah sai ya haɗa ka da annabawa, sai Allah ya kai ka inda annabawa suke, sai ga Annabi Muhammad, ga Annabi Musa, ga Annabi Ibrahim, Allah duk sai ya kai ka. Ya aka yi ka je? In ta sallar ka ne wallahi ba za ka je ba, don sallar ma ba a karɓa ba, ko azumi Amma abin da ya sa, saboda a zuciyarka Allah ya gani kana son Allah, kana son manzon Allah. To tunda kana so a kai shi, shikenan sai zama tsani gare ka. Allah ka kyauta ƙarshen mu. To sai kawo hadisi na huɗu. Me hadisi na huɗu kuma? La khaira fi suhbati, la khaira fi suhbati man la yara laka ma tara lahu. Babu alkhairi ga abotar mutumin da baya ganin alkhairin da kake gani mishi. Wato idan kana da aboki, kai kana fatan alheri gare shi, baya maka wannan fata, baya ganin alheri gare ka, kai kake ganin alheri gare shi, sai annabi ya ce babu alkhairi ga abotanka da shi. Ya kamata idan kana da aboki, yanda kake son alkhairi gare shi, shi ma ya zama yana son alheri gare ka. To amma sai ya zama kai ke son shi da alheri, shi bai son ka da alheri. Amma wannan maganar gaba ɗaya ma ba ta da isnadi, ba maganar manzon Allah ba ce, ba ta inganta ba. Kuma ma za ka ganta ne a littafin Alkamil fi Du'afa na Ibnu Adi, wanda yana mujallar na 3 shafin 248. Ba shi da asali daga manzon Allah. Sai hadisi na biyar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu ma'adinu, mutane kamar ma'adinai ne. Da kaga ma wannan karin magana ne, mutane kamar ma'adinai ne. Wato wannan asali hadisin yana Sahihu Muslim, yana babul arwahi junudun mujannada, hadisin 2638, hadisin Abu Huraira. Yanda hadisin ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu ma'adin, mutane kamar ma'adinai ne. Annasu ma'adinu ka ma'adinil fiddati wa zahabi. Sai annabi ya fassara mutane ma'adinai ne, sai ya ce kamar ma'adinai na azurfa da zinari. Kaga wannan dole sai an fassara zaka gane, don haka magana ce mai cike da hikima. To sai annabi ya fassara, sai ya ce khiyaruhum fil jahiliyyati, mutanen kirki a zamanin jahiliya, khiyaruhum fil islam, suna zama mutanen kirki idan sun musulunta. Sai annabi ya ce idza faquhu, idan sun samu fahimtar addini. So kaga wannan magana ce da take buƙatar sharhi, magana ce da annabi ya a dunkule, kuma zaka ga sharhin da Fathul Bari na Ibn Hajar yana mujallal na 6 shafi na 613. Don babu malamin da ya sharhin ya ba da misalin yadda hankali zai gane, don wannan hadisi yana cikin hadisai waɗanda ke da wahalar sharhi, amma Ibn Hajar sai ya ba da misalin a fili, misalin ya zo da sauƙi. Sai ya ce abin da annabi yake nufi da cewa tajidunan nasa ka ma'adin, ko ya ce tajidunan nasa ma'adin, za ka tarar da mutane ma'adinai ne. Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi shine usulan mukhtalifa, mutane za ka ga asalinsu daban-daban ne. Wal ma'adinu, asali idan aka ce ma'adinai, jam'u ma'adin, wa huwa shay'un mustaqirru fil ard. Me ake nufi da ma'adinai? Shine kamar abin da Allah ya ɓoye a cikin ƙasa. Duk abin da ke cikin ƙasa ma'adinai ne. Shi sa ake kiran zinare ma'adinai, ake kiran azurfa ma'adinai, duk wani ƙarfe da ake ciro shi daga cikin ƙasa ma'adinai ne. To abin da annabi ya ce kamar yadda ka ga ma'adinai haka mutane ma suke. Fataratan yakunu nafisan, wani lokaci abin da ake tono shi daga ƙasa zaka samu mai tsada ne, zinare, azurfa. Wataratan yakunu khasisan, wani lokaci kuma zaka samu abin da ake tonowa daga ƙasa makaskanci ne, saboda haka za a tono laka, yunƙu a watsar, kaga shi bai da kima. To annabi sai ba da misali da ɗan adam, haka ma mutane. Mutane wasu suna da daraja, wasu kuma ba su da daraja. Wa kadhalika nasu. To sai annabi ya ce khiyaruhum fil jahiliyyati khiyaruhum fil Islami. Mutumin kirki a da, annabi yana gaya ma Larabawa, ya ce mutumin kirki a zamanin jahiliya idan ya musulunta mutumin kirki ne. Me annabi yake nufi? Karka ɗauka zai canza. Mai wajhu shabahi, ta inda kamannin ya zo shine annal ma'dina, Lamma kana idza stukhrija zahara maktafa minhu. Shi ma'adinai idan an fito da shi lokacin ne abin da ya ɓoye zai bayyana. Wala ta tagayyar sifatuhu, amma dai siffar bata canza ba, illa dai da can ba a san shi ba. Kaga siffarsa ba za ta canza ba, tonowan ya fito da shi. Amma zinari idan dama yana ƙarƙashin ƙasa zinari ne, in an fito da shi zinari ne, bai canza ba. Me ya bambanta? Da can a ɓoye yake, yanzu ya fito fili. To kaga wannan magana ce ta hikima da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi ya ce fa kadhalika sifatu sharafi. To haka siffar mutum yake. Idan mutum mutumin kirki ne a da yana kafirci, idan ya musulunta kar ka ɗauka zai zama mutumin banza. Manzon Allah ya ce wannan kirkin yana nan a tare da shi, wannan halin ba zai canza ba. Ya ce sifatu sharafi la ta tagayyar fi zatiha. Dan mutum da can kafiri ne, dan ya musulunta kar ka ɗauka wancan halin nasa ya canza, halin ba zai canza ba. Bal man kana sharifan fil jahiliya, idan mutum yana da daraja a zamanin jahiliya, fa huwa bin nisbati ila ahli jahiliyyati ra'sun. A zamanin jahiliya ana ɗaukansa shugaba ne. Fa in aslama, idan mutumin nan ya musulunta, istamarra sharafu, sai kaga darajar ta ci gaba har yanzu. Wa kana ashraf mimman aslama min mushrikin fil jahiliya. Saboda haka sai darajarsa tafi mutanen da ke da daraja a zamanin jahiliya ba su musulunta ba. Wa ala haza, saboda haka sai malamai suka kasa mutane kashi huɗu. Wallahi karatu yana da tsawo ta bayanin Ibn Hajar ƙarƙashin wannan maganar kawai ta manzon Allah. Amma abin da zaka gane shine shi Annabi yana karantar da mu na ɗaya, idan mutum yana da daraja a cikin kafirai, to idan ya musulunta ka ɗauke shi babban mutum, kar ka ɗauka makaskanci. Misali, za ka samu kafirai ne, kai ka rena su, amma kuma su suna da shugabancinsu. Za ka ga akwai wanda sun ɗauke shi babba ne, to ka daraja wannan mutumin. Ko da musulunta zai yi, to wannan mutumin zai taho musulunci ne da darajarsa. Saboda aka yi sa rayuwar manzon Allah gaba ɗaya bai taɓa wulaƙanta shugabanni ba. In ka lura a lokacin da aka yi Fathu Makka, da Makka ta zama birnin musulunci, lokacin da manzon Allah ya shigo, to kafirai suna tsoron Annabi zai karkashe su. Sai manzon Allah ya ce wanda ya shiga gidan Abu Sufyan to ya tsira. Kaga sai Annabi ya daga darajar Abu Sufyan. Wanda ma idan kafiri yana so ya tsira, to ya ruga a guje ya shiga gidan shugabansa. Kaga Annabi yana daraja Abu Sufyan saboda me? Saboda shugaba ne a zamanin jahiliya, jagora ne. Don haka ko a yanzu yana nan da wannan daraja tashi. Wannan yana buƙatar sharhi mai tsawo, ba mamaki mu yi a gaba can. Sai kawo misali na shida: wa ma halaka imru'un, babu mutumin da zai halaka a rafa qadarahu idan ya san kima shi. Ga wannan makarin magana ne. Duk wanda ya san kiman shi ba zai halaka ba. Wato idan ka san matsayinka, ta ba za ka halaka ba. Kamar misali a nan shine mutum ya san shi talaka ne, ba shi da kuɗi. To tun da ya yarda talaka ne, ta ba zai halaka ba. Me Annabi yake nufi? Ko da ko ya samu zai yi dan dai ya ci da kansa. Amma idan ka ga talaka yana ɗaukaka kansa, bai yadda ya yi aiki mai wahala saboda ya samu kuɗi ba, to wannan bai ma san matsayin shi ba. Domin wanda ya san matsayinsa ba zai halaka ba. Allah ya samu gani. Wato abin da manzon Allah yake nufi kenan, amma kuma asali maganar ba ta Annabi ba ce gaba ɗaya. Ana cewa maganar Sayyiduna Ali bin Abi Talib ce. Zaka gani a littafin Majma'ul Amsal, wanda wannan hadisin, wannan karin maganar za ka fi samun shi ma a littafin Shi'a, amma baya da asali daga manzon Allah. Sai misali na bakwai wanda Alqadi Iyad ya kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mustasharu mu'taman, wanda aka nemi shawararsa an ba shi amana. Kaga wannan ma magana ce ta hikima a dunkule. Wanda aka nemi shawararsa shine al-mustasharu, an nemi shawaranka, to mu'taman, an ba shi amana. Don duk mutumin da ya ce wani Ba ni shawara, to amana tana hannunka. Ya tsaya da maganar a nan, sai ya ce wa huwa bil khiyari malam ya takallam. Mutum yana da zaɓi in bai furta kalma ba, in bai furta magana ba, yana da zaɓi ya ba da shawara ko kare ya ba da shawara. Wa huwa bil khiyari, asalin hadisin a ƙarshensa, in sha'a sakata wa in sha'a takallama. Saboda ka in wani ya ce ina neman shawararka, sai annabi ya ce kana da zaɓi, kana iya magana, kana iya shiru. In ka yi shiru ba ruwa, ka tsira, baka ba da shawarar ba. Idan ka yi magana nan kuma ka ba da shawara, to magana da za ka yi ko kasancewa amana ce. Kaga in baka yi magana ba, baka ɗauki amanar ba. Amma in ka yi magana fa, da zaran ka furta magana, to amana tana kanka. Shawarar da za ka bayar dole ka bayar da ta ƙwarai, kuma wannan ya zama sirri a tsakaninka da shi wannan mutumin. Asali wannan hadisin yana da labari, kuma labarin yana da kyau mu san shi, saboda labarin zai sa ka fahimci abin da annabi yake nufi. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira yake ba da labari, ya ce kharajan nabi, wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida fi sa'atin la yakhruju fiha. Annabi ya fito daga gida a lokacin da bai cika fitowa daga gidan ba, ba a saba ganin ya fito a irin wannan lokacin ba. Wala yalqahu fiha ahadun, kuma lokaci ne wanda mutane ma sun sani ba a ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka mutane ba su zuwa neman ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san akwai lokacin da an sani ko ka je gidan mutum ba za ka gan shi ba. To shi ma annabi yana da irin waɗannan lokuta. Abu Hurairah ya ce sai aka samu a irin wannan lokaci, a irin wannan yanayi da annabi bai cika barin gida ba, sai gashi annabi ya fito. Fa atahu Abubakar, sai ga sayyidina Abubakar ya zo. Shi ma sayyidina Abubakar ya fito, suka haɗu da manzon Allah. Fa kala, sai ce ma ja'a bika ya Abubakar, me ya zo da kai? Sai sayyidina Abubakar ya ce kharajtu alqa Rasulallah, na fito dan in haɗu da manzon Allah, wa anzuru fi wajhihi, saboda in kalli fuskar manzon Allah, wa taslima alaihi, kuma in yi mishi sallama. Ashe kaga kallon fuskar manzon Allah ba wata ibada ce. Sannan Abubakar ya ce abin da ya sa ya bar gida, ya zo ne saboda ya haɗu da annabi, ya ga fuskar sa, ya mai sallama. Yana gama magana, falam yalbas an ja Umar, sai ga Sayyidina Umar ya fito, ya iso shi ma. Kaga Allah shi ya haɗa su a lokaci guda, lokacin da ma ba su cika haɗuwa ba. Sai na Umar ya zo, fakala, sai ya ce, annabi ya ce ma ja abika ya Umar, me ya zo da kai? Kala, sai na Umar sai ya ce alju'u ya Rasulallah, yunwa. Inda sai na Umar ce yunwa ce. Ka san farkon hijirar manzon Allah, sahabbai sun wahala. Sai manzon Allah ya ce wa ana qad wajadtu ba'd zalika, to ni ma dai ina jin kamar haka. Annabi ya ce ni ma ina jin wani abu mai kamar haka, wato akwai alamar yunwa. Ban talaku, saboda haka sai manzon Allah ya ce ku zo mu tafi. Sai suka tafi gidan wani attajiri a garin Madina, ana kiran shi Abul Haitham bin Tayyihani al-Ansari. Abul Haitham bin Tayyihani al-Ansari. Abu Hurairah ya ce wa kana rajulan kasiran nakhli wa sha'i, mutum ne mai yawan awakai, yana da kuma gona ta dabinai. Kaga kenan mawadaci ne. Walam yakul lahu khadamun, amma kuma ba shi da masu masa hidima, ba shi da masu masa hidima, ga babbar gona, ga garke na awakai. Falam yajiduhu, suna isowa gidan ba su tarar da Abul Haitham ba. Faƙalu limra'ati, sai suka tambayi matan shi, aina sahibuki, ina mijinki? Kaga wannan ke nuna cewar ba laifi ba ne saboda mutum yayi sallama a gida, yayi magana da matar gida saboda yana son ganin mai gidan, wannan ba laifi ba ne. Faƙalu, sai ta ce in talaka yasta'zibu lana al-ma'a, ai mijina ya fita ya tafi neman ruwa mai daɗin sha, saboda Madina tana da wannan matsala, ba ma Madina ba, har Makka suna da matsalan ruwa mai daɗi. Da dalili saboda suna kusa da teku, saboda haka ruwan tekun ya yi tasiri ma ruwan ta ƙarƙashin ƙasa.
Ka samu rijiya mai daɗi ɗaɗɗaya ne, saboda akasari kowane ruwa ka ɗauka haka je yana da zartsi. To sai ya zama neman ruwan suke, ana samun rijiyoyi waɗanda suke da ruwa mai daɗi. To shi mijin ya tafi neman ruwa mai daɗin sha. Falam yalbathu, saboda haka suna cikin magana sai ga mijin ya dawo, Abul Haitham, bi qirbatin yaz'abuha, yana tafe da wata jakar ruwa, ya cika ta da ruwa. Yana isowa fa wada'aha, sai ya aje, yana aje wannan jakar ruwan. Sun maja sai taho kawai, yaltazimu nabiya, ya rungume annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin son manzon Allah. Yana rungume annabi wa yufaddihi bi abihi wa ummihi, yana cewa ina fansar babana da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah, saboda farin ciki ga manzon Allah a gidan shi. Sun man talaka, bai ma jira ba sai ya tafi ga gonarsa. In talaka bihim ila hadiqati, ya ce ku zo mu tafi. Wa basata lahum bisata, annabi ya bi shi sai suka shiga ainihin gonan. Da ya zo sai ya shimfiɗa wa manzon Allah, ya masa shimfiɗa. Sun man talaka ila nakhla, sai ya tafi ga ainihin bishiyar dabino. Da ya tafi faja'a bi qinwin, sai ya yanko reshe guda na dabino. Kaga reshe guda gaba ɗaya, saboda haka akwai wanda ya nuna, akwai sabon nuna, akwai tsohon nuna. Fa wada'ahu, sai ya zo ya aje a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tambaye shi ya ce afala tanaqaita lana min rutabihi, me hana ka tsitsinki sabbin dabinon sai ka kawo mana kawai mu ci? Sai ce ya Rasulullah, inni aradtu an taktaruhu, ai abin da yasa na kawo ku ku zaba da kanku, in tsohon kuke so ku ci, in sabon ne za ku ci. Kuma kaga wannan gaskiya ne, saboda wani zai so ya ci sabon dabino, wani kuma zai so ya ci tsoho ne. Ya ce takhayyaru min rutabihi wa busrihi fa akalu, saboda haka suka kama cin wannan dabino. Wa sharibu min dalika ma, dama kuma ya kawo ruwa mai daɗin sha, suka sha wannan ruwa. Kaga fa dabino kadai suka ci da kuma wannan ruwa da suka sha. Sai manzon Allah ya ce haza, kun ga wannan ko? Yana gaya ma Abubakar da Umar, kun ga wannan? Wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, minan na'imin ladhi tus'aluna anhu yawmal qiyamah, yana cikin ni'imar da za a muku tambaya akai a ranar tashin kiyama. Kaji wannan mahoyi ni'ima ne, dabino, dabino da ruwa shikenan. Sai da manzon Allah ya rantse ya ce wallahi yana cikin ni'imar da za a muku tambaya, saboda Allah ya ce thumma la tus'alunna yawma izin anin na'im, a wannan rana sai an tambaye ku game da ni'imomin Allah. To sai annabi ya ƙirga zillun baridun, ga inuwa mai sanyi, saboda an kai su fadama cikin lambu. Manzo Allah ya ce ga inuwa mai sanyi, wa rutabin tayyibun, an kawo sabon dabino mai daɗi, wa ma'un baridun, an ba ku ruwa mai sanyi. Sai Allah ya tambayi kowane ɗaya a ranar tashin kiyama. Wancan kenan, bare kuma zamanin yanzu. Fantalaka Abul Haisan, saboda haka sai Abul Haisan ya tafi liyasna lahum ta'aman, wannan an ba su abin da za su dan taba ne karya kumallo, saboda haka bare ya je ya nema musu abinci, abinci sosai mai nauyi. To da ya kama tafiya sai annabi ya ce masa, annabi ya gane, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane zai tafi ya yanka akuya. To maimakon ya bar su da yunwa, shi yasa ya musu shimfiɗa, ya kawo dabino ya aje, ga ruwa. Kaga in ka ɗauki dabino kana ɗan taunawa, shi kuma can yana yanka akuya, ya feɗe ya gasa, kafin ka gama da wannan ya kawo maka abinci mai nauyi. To da annabi ya ga inda ya dosa, sai manzon Allah ya ce la tasbahanna zata darrin, kar ka yanka mai shayarwa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato idan za ka yanka akuyar ma kar ka yanka mai shayarwa, za ta darre. Wannan kuma tausayi na manzon Allah. Fa zabaha lahum anaqan, saboda ka sai yanka musu. To akwai riwaya da ta nuna akuya ce, akwai riwaya da take nuna kuma taure ne. Fa atahum biha, ya kawo ya gyara, fa akalu, suka ci. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai annabi ya tambaye shi, hallaka khadimun, shin kana da mai hidima kuwa? Saboda kaga yana da dukiya mai yawa amma ba mai masa hidima. Dama Abu Hurairah ya faɗi wannan tun a farkon hadisin, yana da dukiya mai yawa amma ba mai masa hidima.
Kala sai ya ce la, ba ni da wani mai min hidima ya Rasulullah. Sai annabi ya ce to fa'iza atana sabiyun fa'atina, idan ka ji labari mun ci nasara a yaƙi an zo da fursunoni, to ka zo zan baka wasu daga cikin bayi waɗanda za su maka hidima. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam babu yanda za a yi ka masa kirki ba tare da ya biya ka ba, ba zai bar gidan ba sai ya biya ka. Kaga alherin da yawa annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kana da mai hidima? Ya ce aban da mai hidima. Ya ce to idan ka ji mun ci nasara a yaƙi an kawo fursunoni, ka zo zan baka wasu bayi, waɗannan bayin su zama masu hidima a gonarka. To abin da ya faru kenan. Fa'utiyar nabi sallallahu alaihi wasallam bi ra'saini, sai gashi an ci nasara a wani yaƙi, aka zo da wasu mutane guda biyu. Wannan yaƙin da aka tafi bayi biyu kaɗai aka samu, laisa ma'ahuma salisun, babu na uku, bayi biyu kaɗai aka samu. Fatahu Abul Haitham, saboda haka sai Abul Haitham ya shigo cikin gari, ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya rasulullah, ka ce in zo za ka bani bayi waɗanda za su yi min hidima, wanda zai min hidima kai. Sai ce haka ne. Sai manzon Allah ya ce iktar minhuma, to ka zaɓi ɗaya daga cikin mutum biyu ɗin nan, ka zaɓi guda. Faƙala sai ce ya nabi Allah iktar li, ya kai annabin Allah ka zaɓa min. Me yasa? Saboda zaɓin annabi ya fi nashi. Kaga wannan yake nuna yana da kamalar hankali wa husni adabi, kuma yana da ladabi. Yace annabi ya ce ka zaɓa, sai ya ce ya rasulullahi ka zaɓa min. To sai manzo Allah ya ce innal mustashara mu'taman, wanda fa aka nemi shawararsa an ba shi amana. To kaji asalin labarin da kalman nan ta zo, sai da aka samu wannan bayani, sai manzo Allah ya ce wanda duk aka nemi shawararsa to fa an ba shi amana. Wato tunda annabi ya ce zaɓi ɗaya, sai ce ya rasulullahi ka zaɓa min, kaga ya ba mu annabi amana. Saboda ka dole annabi ya tsaya ya gaya mar abin da zai amfane shi. Wato annabi yana karanta da mu idan mutum ya ce ka ban shawara, to ba wai maganar garaje ba ne, sai ka tabbatar abin da ka faɗa masa ɗina shine mafi dacewa. To sai manzon Allah ya ce tun da ka faɗi haka ka bani amana, ni ina gani khudha za ka ɗauki wannan bawan. Abin da ya sa na ce ka ɗauke shi, fa inni ra'aituhu yusalli, saboda na ga yana sallah. Tunda na ga yana sallah, kaga ya gwada cewar mutumin ƙwarai ne. Sai ya ce wanda wannan kaga kenan darasi ne gare mu. Idan akwai wanda za ka ɗauka ka ɗora akan dukiyarka, wa ya kamata? Mai sallah. Manzo Allah ya ce ka ɗauki wannan don na ga yana sallah. Dama za ka ga mutanen mu gudun ma mai sallah ake. Idan za ka ɗora wani akan dukiyarka sai ka nemo wani ƙaton kafiri. Allah ya kare mu. To nan kuma sai annabi ya ce wastausu bihi ma'rufa, ba kuma wai don ya zama bawanka ba ka yi zaman kirki da shi. Annabi ya gaya mishi. Akwai riwaya da ya zo ya ce wa qad nuhitu an darbil musallina, ni shawara ta ka ɗauki wannan, amma ka sani an hana ni dukan masu sallah, sau da kar ka yadda ka daki wannan bawa. Kuma annabi ya ce wastausu bihi khaira, ka yi zaman alkhairi da shi. Wannan yana sahihul jami'i sagir hadisin 2506. Saboda haka sai Abul Haitham ya koma gida, da ya je samu matarsa ce kinji kinji, dama annabi ya min alkawari idan an taho da bayi in zo zai bani wanda zai min hidima a gonata. Ta ce haka ne. Ce to na je ga abin da ya bani, amma ga abin da ya faɗa mini. Sai matar ta ce ma anta bi baligin ma qala fihi nabi, tunda annabi ya ce ka yi zaman kirki da shi, kuma annabi ce kar ka da ke shi, ba na ganin za ka iya cika wannan alkawari. Saboda ka abin da ya kamata gare ka illa an tu'tiqahu, ka yanta shi. Faƙala sai ya ce ma bawan huwa atikun, ya kama hanyar sai tafiya shi ya yanta shi. Kaga sai zama daɗin alkhairi gare shi. Saboda haka da aka zo aka gaya ma annabi ya yanta bawa, sai manzon Allah ya ce inna Allah, shi Allah maɗaukaki, lam yab'ath nabiyyan wala khalifa, bai taba aiko wani annabi ba, Allah bai taba tsaida wani shugaba ba, illa walahu bitanatani, face yana da masu bashi shawara kashi biyu.
Duk inda kaga shugaba, masu shawara gare shi kashi biyu ne. Haka kuma annabin Allah, har annabawa, bitana ta'muruhu bil ma'ruf, kashi guda suna ba shawara mai kyau, wa tanhahu anil munkar, suna hana shi aikata mummunan abu. Wa bitana, kashi guda fa, la ya'luhu khabala, ba sa takaita barna gare shi. Saboda haka yasa in kana shugaba ka riƙa duba waɗanda ke zuwa kusa da kai, kashi biyu ne. Manzon Allah ya ce daga mutumin kirki sai mutumin banza. Wani so yake ya hallaka ka. Sai annabi ya ce wa man yuqa bitanatu su'i faqad wuqiya. Duk shugaban da Allah ya kare shi daga mugun mashawarci, to wannan shugaba ya samu tsaron Allah. Kaga annabi yana nuna abu ne mai wuyan gaske, musamman gefen shugabanni. Wato anan annabi yana ba mu misali da ita wannan mata da take da kusanci da mijinta, ta ba shi shawara na ƙwarai wanda zai amfane shi a rayuwa. Amma in ka lura, wata matar fa ba za ta ba da irin wannan shawarar ba. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan misali. Domin karanta misalai guda bakwai na maganganun hikima da suka zo ta bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a wani darasi za mu ci gaba mu karasa saura da izinin Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.